Masu kallon mu ne muku barka da dawowa a kan makalla, barka da hutun rabin lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, wannan ce ake assalamu alaikum. Malam, ina muku fatan alkhairi kuma ina neman baran addu'a a ta da addu'a Allah ya bani haihuwa kuma mai albarka.
Allah Ubangiji ba mu yara masu albarka. Yanzu ana son haihuwa, amma roki Allah, Allah ya ba mu 'ya'ya masu albarka, ba 'yan ƙwaya ba.
Na'am. Na'am.
Ka cika yara a gari, mutum da ya bari 'ya'ya guda 60, 40 da kyau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ummansa su aure su hayafa.
Na'am.
Amma zai alfahar da 'ya'yan aljanna ne, ya alfahar da al'ummansa lahira? Zai alfahar da 'yan ƙwaya ne?
Ina.
Zai alfahar da 'yan daba ne? Saboda masu tara 'ya'ya guda 40, guda 60, ba ya iya ciyar da su, ba ya sa sa makaranta addini, ba ya sa su makarantar zamanin da za su riƙe kansu, ba sa koyin sana'a, ba abin da suke iyawa sha tuka daidaita sahu she da rana da yake koya. Ummi ne, bongo ne, bai san kome ba, ba abin da ya iya. Da ƙarfi suke koya daidaita sahu, babu karatu a jini, babu addu'o'i da ya sani ba, bai san kome game da addininsa ba. An haife shi na babansa ya fi uwan ya saka ya aure su, ya tara yaya guda 60. Shi ma maula yake yi, amma ya iya sunna, ya san da za a aure ba za a tare da ita daga bai saka. Ko in za ku roke ayi, ku roke ayan wanda za su mana fana. In ka doki tarbiya ka roki Allah ne ba ta shirya ba, yara ba su shirya ba, to wannan shanin Allah ne. Amma kana ringa roki yaya cewa Allah ya ba ku yaya, kuma ba ku ce ku ce Allah ya ba mu yaya masu albarka.
Shi ma ya faɗi haka, ita kuma masu albarka.
Eh, Allah ya ba mu albarka yaya.
Amin.
Amma yaya sun cika mana titi, amfanin su muke so yanzu.
Na'am.
Na'am.
Tambaya ta gaba take cewa malam, assalamu alaikum. Malam, tambaya ta a nan ita ce hukuncin mutumin da ya bar sallah ta wuce sai daga baya zai yi, me hukuncinsa?
In lokacin sallah ya wuce ma, manzala sallallahu alaihi wasallam faɗa ma ramuwar sallah shi da sababi.
Na'am.
Ya kai da mana in ma bacci, to lokacin da ka farka shine lokacin sa, shi kai sallah.
Na'am.
Ko mantuwa, in ka tuna shi kai sallah. Amma gangan bam da takarda wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Shi dai yi tuba.
Na'am.
In dai gangan ne yi.
Na'am.
Maza malikiya suna cewa a rama ihtiyatan, don bala'in ya isa. Mutum zai bari sallah gangan har lokaci wuce, abin da zai ƙwace shi ne tuba. Amma ba dalilin da a ce irama, saboda shi da kafirci a kusa suke.
Na'am.
Allah ya sa mu dace. Na'am.
Tambaya ta gaba malam take cewa assalamu alaikum malam, meye ka san gadon kaka idan akwai yara maza da mata idan mahaifinsu ya rasu, wato akwai kakansu kenan?
Kaka ina mayar gurbi uba ne.
Na'am.
Ina da kaso 1 cikin 6.
Na'am.
Inda
1 over 6.
Inda dansa ya mutu.
Na'am.
Dansa kuma ya bari 'ya'ya maza da mata.
Na'am.
To shi kaka zai ci gado jikokinsa ne.
Na'am.
Na fata ka gane. Mutum sunansa Abdurrahman.
Na'am.
Ina da uba na kira Muhammadu.
Na'am.
Shi yana da 'ya'ya. Shi dama da 'ya'yansa sun mutu, shi Abdurrahman da 'ya'yansa ya mutu, to babansa ba zai ci gado ba ma dama shi na da rai.
Na'am.
To amma shi ne ya mutu, shebir babansa.
Shi Shi Abdurrahman.
Shebir babansa ya shebir 'ya'yansa.
Na'am.
To kaka zai zo ci gado jikokinsa.
A nan gurin. Na'am.
Shi kaka kuma gadonsa kuma uba ne.
Na'am.
Kashi ɗaya ne bisa shida tunda akwai 'ya'ya.
Bisa shida. Na'am. Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
A tambaya ta gaba take cewa assalamu alaikum. Ina da kuɗi da ilimi ga kasuwanci, aikin gwamnati, kyau da tarbiyya, amma macen aure ta mun wuya. Malam, na yi wa Allah laifi ne ko jarabawa ce?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan tambaya bai kamata ya yi shi ba. Ne na son aure zo, ni na jin mu.
Na'am.
Ban sani ba ina ya je ne ba aura masa, amma ba arewa nan ba.
Na'am.
Ma dama yana sallah.
Na'am.
Ko ba shi da kuɗin da yake magana, ni ya san abin da yake za a aura masa. Ga zawarawa suna nan suna ta fama yadda za su aure, ga yaran mata sun gama sakandare.
An sa jambakin, an ci cin gwamnati cin, an duk abin da za a yi ba aure su, ka ce a nan garin ka ce ba ko a arewa a ce ba ka samu ba, kana da kyau, kana da addini, kana da kuɗi, ba aure ka ba, to zo.
Malam, na ji ka ce bazawara. Malam shi.
A ko ma me ba zawara ba mace ba ne. Sunan farko mai manzan Allah ya fara.
Bazawara.
Ku daina raina zawara wannan.
Ai ba raina ba ne malam.
An na gaya ma dai.
Eh.
Eh.
Na.
Shi dan dai na ji mu zo.
To.
Amma idan na faɗa ma Allah wannan gangan.
Na'am.
Allah ina ruwan Allah da wannan.
Na'am.
Allah zai gyarbe ka, amma Allah ko na abu ne ba haka ba ne.
Na'am.
Amma ka san a garin nan ko gurgu ne ko makawon shi aura. Gurgu da makawo, na ga wani makawon da yake zuwa ne yana gani kullum. Wata ne ya zo da ya aure yarinya ma, da cijo ne kaɗan na girme shi. Shi ya zo da wata ba wancan ne na sani ba, na ce me ya fara ce na sake shi, na sake ta. Yarinya ya aura.
Bazawara?
Aya, yarinya ya aura da mai saboda matan sun yawa makawo. Mola yake yi albarkacin daren Juma'a.
Ai ka ce wajen sa'an ka malam.
Amma ya saki yarinya ya sake aura wata a garin nan. Ka zo ka ce baka da aure. A dan Allah in dai na ji ne zo. In dai da ke fada na Allah ba zai gyarbe ka ba haka. Shi Allah akwai wani abu ne baka lafiya. Amma Allah bai haka yake gyarba bayinsa ba. In ma baka lafiya, amma abin da ka fada kai musulmi ne farko. Ga kuɗi ga kyau, ko da ka yabo kanka ba sai ni ba. Ya muna jiran ka in kana jin mu.
Na'am.
Na'am.
Wannan ya ce assalamu alaikum daga Hafsa Muhammad. Malam, a yi min bayani akan na filfilin da ake yi da rana.
Na furfura akwai rawatib.
Na'am.
Ka akwai tatawwi kuma.
Na'am.
Tatawwi ne shine sallah wa duha.
Na'am.
Sallah wa duha shine ke kece mutum ana kira salatu awabi.
Na'am.
Sallah masu koma ga ubangijinsu.
Na'am.
Shi ana yi raka biyu, ana yi raka huɗu, ana raka shida, iyaka raka takwas. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi su.
Na'am.
To amma akwai sallah kuma raka biyu kafin azhar, raka biyu bayan azhar, raka huɗu kafin azhar, raka huɗu bayan azhar. To akwai raka wannan su ne na fara shi dai bayan lasa shi ba ratibi ba ne.
Na'am.
Shi raka huɗu ne, shi ladansa daban.
Bayan la'asar ko kafin la'asar?
Kafin lasar ne.
Na'am. Na'am. To malam, dangane da hadisin da yi maganan cewa za a iya yin nafila,
Shi ba ratibi ba ne. Daga muryanka ba jinka.
hadisin da ya zo kan maganan za a yi sallah raka'a biyu bayan sallar la'asar. To shin wannan shi ma malam ya inganta?
Wannan da bi mala Albani. Shi inda ya gan sanadi ya inganta ba abin da ya dame shi.
Na'am.
Hadisin da suka nuna bayan sallar la'asar kara nafa kusan mutawatir ne. Hadisai ne mutafakale da sauransu. Shi kuma yana sai tuna cewa nafila ma za a iya yi bayan la'asar da rana ba ta fara jajaja ba.
Na'am.
Amma duk hadisin da suka tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi nafila, yayi ne wani ratibi ya rama. Ratibi da ya wuce masa ya rama. Wannan kuma hadisi na cikin Buhari. Amma mai da shi nafila ta tawaila. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi abu kuma shaidawa ma kansa. Saboda kan mu saya wajen da aka tsaya da mu ya fi mana.
Na'am. Ba za a iya jam'in su ba kenan.
A ba jami'in kamar me?
Bi ma'ana a ce kamar yadda ka ce malam in rana ta ɗan yi jaja jaja.
A to waye ce ka yi? Ai shan kwada tare. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yi an tambaye shi.
Na'am.
Mutanen gidan sun tura tambaye shi. An hana sallah ya ce mutane ne suka zo, waf da suka zo guna.
Na'am.
Sun shagal ni shine na rama shi yanzu.
Na'am.
Shi ya zama dalili.
Na'am.
Ka ga faɗa dalili bai ce ya halatta ba ta yi.
Na'am.
Sababi ne ya sa ya wuce na yi.
Na'am.
Kuma shi mai da shi sunna mu ta yi.
Na'am.
Na'am.
Wannan malam take ce assalamu alaikum malam, dan Allah ka yi wa mijina nasiha. Yau shekarar mu 2 da auren mu, amma wallahi sau 3 ya taɓa zuwa sallah asuba, sai cikin azumi, nan ma goman ƙarshe dan ana zuwa tahajjud, sai ya kai ƙarfe 2 na dare yana chatting a wayarsa. Idan na masa magana sai ya ce kar na dame shi, kuma malam baya bani hakkina na auratayya. Dan Allah malam a masa nasiha, Allah ya ganar da shi hanya madaidaiciya. Na gode, Allah ya sa, Allah ya ƙara malam lafiya da basira. Daga Khadija.
Kai. La ilaha illallah. Wannan Allah ya mata albarka.
Amin.
Kaga Shanan Allah daban ne, ita Allah ya sa ta gina na hajiya ranar tashin kiyama. Tambayoyi masu albarka. Hajiya, ki gode ma Allah da Allah ya sa kina da imani. Kar ki ƙyale shi, ki dinga masa masa, ki zama amur bi ma'ruf wa nahy anil munkar. Kina ganin kuma ba za ki iya zama da shi ba tunda haƙƙin ki ma baya bayarwa. Mutum da bai baki haƙƙin Allah ba, yaushe zai sauraren ki? To kina gan cewa ba za ki iya rabu, a nema a raba ku. Allah ba zai kunyata ki ba wallahi. Ma dama sallah su bai gagara kuma ba abin da ya dame shi, uwa uba ba kuma baya kuma biya haƙƙinka a haƙƙinki. Ki masa amur bi ma'ruf, ki sa shi a gaba, ki nuna masa, ki koya masa addinin Allah, ki ringa nuna masa haɗari ke ciki. Ya ki rabu da shi, Allah zai maki miji fiye da shi. Daidai kike a jiki, Allah ya maki albarka. Na'am.
Wannan ce take cewa akramakallahu, ina jin daɗin wa'azinka matuƙa, Allah ya saka maka da alkhairi tare da mai karanto maka tambayoyi. Addu'a ta mana.
To sannu, ya maku albarka kuma.
Tambaya ta take ce assalamu alaikum malam, don Allah ya ake yin sujjada ƙabali da ba'adi? Allah ya ƙara rufa maka asiri duniya da lahira.
Amin da kai.
Amin.
Sujada kabri mu bi malikiya sun tace shi ya fi dacewa da hankali mutum zai fahimci nusus sun zo kansa. Maza malikiya wajen ciniki da wajen abin da ya shafi kabli da baji a daga masu tuta wurin.
Abin babin sahu gaba ɗaya. Na'am.
Sun tace shi da yawa.
Na'am.
Shi ka'ida baji, duk abin da aka kara cikin sallah sunansa baji.
Na'am.
In an kara abu, ma'ana ka yi sujada, sujada ya kamata ya yi sujada biyu, shi ka yi sujada sau uku da mantuwa.
Na'am. Da mantuwa. Na'am.
To in ka gama ka yi baji.
Na'am.
Menene baji? Bayan ka yi tayya, ka yi salatu annabi, ka roki Allah, ka yi salamu alaikum, shi ka yi sujada.
Na'am.
Ma'ana bayan salaman shine bajin.
Na'am.
In ka yi salamu alaikum, ka yi baji sujada biyu, to ba shi ka maimaita tashahudi ba.
Na'am.
Kamar yadda wasu suna dogar wasu a ji shi da'ifi, shi su sake tashahudi.
Na'am.
Ba tashahudi biyu bayan in zaka yi baji.
Na'am.
Shi ka yi sujada, shi ka yi salamu alaikum, sunansa baji.
Na'am.
In ka kara raka fiye da raka uku, ya raka biyar, ana sallah azhar ko sallah isha ko sallah azhar, shi ka yi raka biyar ko ka tashi na biyar an yi maka subhanallah ka dawo, shi ma za ka yi abin da ake kira baji, kari ka yi.
Na'am. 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 Na'am.
To duk abin da aka yi kari, shi sunansa menene?
Na'am. Za a yi masa ba'adi.
Baji. Ko ka yi rukui sau biyu, ka yi sujada sau biyu, ko ka
Sujjada su uku ko?
yi sujada sau uku. To duk ire-ire waɗannan.
Na'am.
Kabli kuma shine rigi.
Na'am.
Raka azahar ne, maimako ka yi raka biyu ka zauna, shi ka yi salamu alaikum mantuwa.
Na'am.
Shi kuma shi ka zo ka cika shi, shi ma menene? Baji ne. Saboda me? Ka cika shi akwai salamu alaikum ziyada. Na fata ka gane, ka rage.
Na'am.
Amma ka zo ka cika shi, to salamu alaikum ya shiga ciki, ba za a ce kabri ba ne.
Na'am.
Kana gane karatu?
Ina fahimta.
Mutum ne zai sallah azhar raka biyu, she area sai kama wani wuri daban, ana bin shi bashi ko an kai matansa asibiti, ya rikice, she salamu alaikum.
Ya manta zaman tahiya?
She tuna bai je nisa ba, she cika sallah. Ya rage amma ya kara.
Ya ƙara. Na'am.
To ragewan ya cika shi. To shigo da salamu alaikum ba mahallinsa ba, shine kare.
Na'am.
She baji. Amma maimako ya zama raka a biyu, ita ya sheta shi.
Yi tahiya.
To in ya tuna raka uku, ba zai zama raka uku ba.
Na'am.
I cika, i hada sallan baki ɗaya guda hudun ba zama. Dan ya yi tashahudi ƙarshe, ya yi salata annabi, ya addu'o'in, she sujada kafin salamu alaikum.
Na'am.
In ya gama addu'o'insa, she sujada. Ya yi sujada, she tashi salamu alaikum. To shine baji.
Na'am.
Ya shine kabri.
Na'am.
Na fata an gane.
Na'am.
Ire-irensa suna da yawa, za mu ga bisa sannu sannu. Na.
Tambaya ta take ce assalamu alaikum malam, tambaya ta ita ce wai duk wanda yake aikata batsa ta waya tamkar ya aikata zina ne, shin hakan da gaske ne?
Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama da zina. Zina sallallahu alaihi wasallam Ya ce akwai zina ido.
Na'am.
Shi ne yadda gorayen suke ta zuba ido yaran mata cici, shi ma zina ne, amma bai kai wancan ba.
Na'am.
Zina akwai tabawa.
Na'am.
Akwai zina na hannu, na fata an gane.
Na'am.
Akwai zina na surutu, ka ringa gyaran hankali. Shi sa mai ahalar cewa talazzuzu bi kalamiha.
Na'am.
Kana so karanta ne ba gaisuwa fi sabila don mangana muryar ta ka ji daɗi.
To.
Eh, talazzuzu bi kalamiha, ahalari fakihi ne.
Babba.
Ya san ko suwaye bani adam. Talazzuzu bi kalami kawai wata kana jin muryarta da shagaban ya ishe ka, to ma shi ma zina ne. To shi zina hakika wanda za a san maka haddi, duk waɗannan zinan da taɓawa duk zina ne. To amma bai kai saduwan ba.
Na'am.
Saduwan shine tashi hankali. Amma waɗannan ƙananan ka nemo gafar ka yi tuba.
Na'am.
Domin wani sahabi ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah na yi laifi. Manzo Allah bai ce masa komai ba, ya ce manzo Allah na yi laifi. Shi ya fara. Ya ce ina sai ko dabino ne, shi wata mace ta zo shi ya rungume ta ma masa ta.
Mm-mm.
Wannan ya nuna cewa sahabbai ba masu mai ba inda wannan masu kato a jiko na yayi suna gani.
Baƙin rawani.
Sahabbai alherin su na yarin yayi kuren su.
Na'am. Idza balagal ma'u qullataini lam yahmil khabath.
Su jahilai ne.
Na'am.
To dai ya faɗa haka, manzo Allah bai ce masa ko shi ka aka yi sallah. Shi manzo Allah ya ce aina sa'il, ina mai tambaya? Ce ni ne. Ya ce an gafarta maka. Shi ya nuna cewa waɗannan ƙananan laifukan daga sallorin farilan ina yafe masu. In ba haka ba za a gama lafiya malam.
Ina.
Musamman kuma matasa a cicin nan, shi dai wata mota mu zai buge ku ana ta zuba ido, to a daina kallon da yawa. To saboda wannan surutu da caci ma zina ne, amma bai kai gacin zinan ba.
Na'am. Na'am.
A yi tuba kuma a nemo gafara wurin Allah. Na'am.
Na'am. Malam, tambaya ta take ce assalamu alaikum. Malam, magada ne da aka raba musu gado, to dukiyar sai aka saya musu filaye. Shin wannan filayen malam duk shekara sai an fita musu da zakka ne?
Inda sun kai zakka,
Na'am.
inda sun ajiye shi ne, ba gini za su yi ba.
Na'am.
An sai shi kama miliyan 10, miliyan 7 ya kai zakka. To kowane shekara shi an yi kiyasa fito da kuɗin.
Na'am.
Sun zama masu dukiya kenan, da su ba su da dukiya sai da shi za a yi.
Na'am.
Amma tun da sun ajiye shi suna da dukiya kenan.
To in kuma ai yaran kamar alal misali a ce da ce ƙananan yara ne in suka taso sai su yi amfani da shi. To shi wannan shi ma malam sai an ringa fitar masa?
Eh, ko kuɗi ne na marayu ƙananan ka ajiye su zakka zai cinye shi.
To.
Eh, kuɗin haƙƙi yana tare da kuɗi ne, yana tare ko mahaukaci ne.
Na'am.
In kuɗi ya kai zakka, shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ringa juye shi kar ajiye shi.
Na'am.
Kudi yana da haƙƙi ne ya kai nisabi, ina da haƙƙinsa.
Na'am. Na'am.
Nan sai fili babba mutum da ya ba shi an hada su ba.
Na'am.
Indai ƙananan an hada su ya bai kai zakka ba.
Na'am.
Amma mutum da ya an sai masa fili kamar miliyan 10, dole kowane shekara shi ya kiyasin miliyan 10 nawa ne zakka fito masa da shi.
Na'am.
Na fatan gane.
Na'am.
Amma an sayan don a gina ban don kadaro ba don mutum na sai gina ne ba shi da komai.
Na'am. Na'am.
Gina ke sai bai sami iko ba, wannan ba zakka kai.
Na'am. Kamar ya ta ko da yaran ne in sun taso su gina kayansu.
Su gina saboda an sayi ne don a gina a zauna.
Na'am to.
Amma don ajiye shi ne don arziki, to wannan dole ne.
Na'am. To.
Ban ce wani ya ajiye fili isa ce sai nan gaba zai gina bar shi yana da dukiyan. A'a, baka da gida ka sayin da ka gina shekara suka fara daban. Amma fili ka sayi suka ajiye shekara suka hana zaka ka ce nan gaba zaka gina ka zauna, ba shi ake magana ba.
Na'am. Na'am.
Na'am.
Tambayar mu ta gaba ta fito ne daga Hassan Nuhu yake cewa assalamu alaikum. Malam, ƙanwata ta je aikin hajji. Tana yin Safa da Marwa jinin al'ada ya same ta. Sannan abokina lokacin da muke a Muzdalifa ya yi mafarki, yaya hajjinsu?
Hukumar farko, ita kawanta hajjin a cike take.
Na'am. Na'am.
Kuma safa marwa ba bukatan sharci, shi tana da alwala.
Na'am.
Yayin da ta gan gina alwala, ginin al'adan ta ci gaba da safa marwanta.
Na'am.
Shi ba so ne mace ta yi tawafi da ginin al'ada.
Na'am.
Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hana na Aisha kar ta yi tawafi alhar tana cikin ginin al'ada.
Na'am. Na'am.
Amma safa marwa in tana safa marwa ta gan ginin al'ada ta ci gaba.
Mafarkin kuma da dan wanka yi a Muzdalifa ba komai. So an riga an sai Arafa kuma ba a zina yayi ba kuma ba saduwa da iyali yayi ba.
Na'am. Na'am.
Ba komai. Mafarki kuma baka da zabi.
Na'am.
Haji na nan daren.
Na'am.
Na'am.
Tambaya ta take cewa assalamu alaikum. Malam, mijina ya kama ni da wani, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Eh?
To, malam, mijina ya kama ni da wani yau tsawon wata 8 kuma bai sake ni ba, sai ya daina kula ni, kuma yanzu ya ƙara aure amma har yanzu baya kula ni, kuma na ce ya sake ni yaƙi, amma duk wani haƙƙina na ci da sha da sutura yana yi min, kuma na ba shi haƙuri ya ƙi haƙura. Malam, ina so a bani shawara.
La ilaha illallah. Ita baiwa ba za ta yi tuba ba. Ba za ta yi tuba ba. Ma'anan har yanzu ba ta yi nadama ba. Miji sake ta ta je ta fara aikin baraki. Ta fara tuba mana. Tunda bai fallasa ta ba. Bai ce mata komai ba. Ina jan kunninta ne. Ba ita ne za ta nemi sakin ba. Don me zai sadu da ke an kama ki kina zina? Dole ne ya tabbatar da barahat rahim, a samu cewa kin gama ba ciki. Kuma ya kunnenki. Shi sai ke ce da ke. Yanzu kin ce sake ki akan me? Kin yi zina. Wanda wannan zinan da yake.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kai mata aure su ji tsoron Allah.
Astaghfirullah wa atubu ilayh.
Wannan Allah, Allah, Allah ka kare mu baki ɗaya da wannan fitina da wannan annoba. Ki yi tuba dai. Madama bai sake ki ba. Kunne ina gya maki kunne ne. Kuma miji yana jin mu. Ne kai kuma kana ganin zaman ba zai da ki ba sake kara ma mata mugunta. Kara bata ta sake zuwa ta yi zina saboda in ma in baya ta gama istibrai jini ɗaya, ka ce ta yi tuba ko zaman tare ba laifi. Amma kar ka zama da ita zama mugunta kuma ta zo tana zina saboda bata da siffan mala'ika. Tana da sha'awa shi ta sake ma barna.
Kai.
Saboda in ma tun da kai mutum kirki ne, ka rufe mata ashiri kuma kana ciyar da ita, ka kara aure, ka sa ta yi tuba. Kuma ka nemo iyayenta kafa shaida akan abin da ta aikata. Ita kuma ta ji tsoron Allah. Ta ji tsoron Allah ta yi nadama. Abba mace aure ki zaki wannan bala'i. To Allah shirin baki da ke.
Ana sai mutu malam da takaici. Allah ya kiyaye.
To Allah ya karɓi tubanki, Allah ya samu gama lafiya. To Allah ya kare kowane bani Adam.
Amin.
Wannan cutan zamani. Annan kuma ka ne wasu mazajen ba su da lafiya malam bafulata ne. Ba sa iya biya bukatun iyalinsu kuma sun riƙe su. Ita mace kuma ta ci ta koshi kuma kun buɗe talabijin. An ga buɗe menene arewa waye waye ana ta kallo katu ya rungume katu ga wayoyi.
Ga wayoyi.
A zaman lafiya ta ci ta koshi. Kai kuma kana fama da cutar sukar da basir. Ba ka iya yin komai bacci kake yi. Wata ta zo nan ta ce ba ta so mijinta na mata bala'i. Ta ce mana da alakara a tauna mana ashiri. Ce shi ba shi da kirki. Bacci ke yi ke yi. Ta damu tana gaya mu. Matan ma mutane ne suna da shawansu. In ka gan ba za ka yi ba sake su. Ku saki ku raba lafiya. Amma kawai kana nan jinjirin kai baka mutu ba, ba rayayye ba ne. Ka baita ta ci ka so mata tamfa. Tana kallon talabijin tana gan katu ina rungume katu ana rawa kai ka so mata.
Ga waya.
Eh, ga waya. Aha kawai. Amma kuma baka da lafiya. Baka iya komai. To ka samu daidai da kai mace da ta gaji tana kiyamun leri ba ruwanta shi zuwa umra da sallan dare ba ruwanta da namiji, to ka aure ta ka saki wancan ta je ta samu daidai da ita. Za ka zaka shiga hakkinta.
Ko ne magani.
Eh, magani hanya malam. To Allah ya sa dace ko a nemi maganin dai. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am.
Malam, duba da lokaci yayi kuma ga mu da tarin tambayoyi. Sai dai yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci su yi haƙuri, sai a halkan mu ta gaba za a amsa tambayoyinsu. Malam, muna godiya da fatan alkhairi a gare ka. Yan uwa, Malam Abdulwahab Abdullah ya kawo ƙarshen wannan tambayoyi, sai ni da na jagoranci karanto masa tambayoyi, Abu Razina Nuhu Ubale Ibrahim Faki Nake cewa mu huta lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dan uwa Malam Allah ya saka da alkhairi da ka ɗau wannan shiri.